Ƙasar Saudiya, wannan damar taku ce. Hajiya Mira za ta kasance da ku a cikin garin Saudiya tun daga ranar 19 ga wannan wata na Nuwamba, wanda ya daidai da 17 ga watan Rabi'u Sani. Za ta zo muku da ingantattun magunguna kamar maganin sanyi, turaren sirrinki, maganin kasuwa, maganin karya sihiri ko shafar aljanu, sirrin farin jini, sabulun tsarki da sauran magungunan gyaran mata, har ma da maganin breast da kuma maganin hips sadidan, sabulai da mayukan gyaran jiki. Sannan akwai mallakoki na gyaran zamantakewar aure kamar mai sirinji, karin kunama, mutuka raba, raƙumi da akala, zumar ma'aurata, kinfi budurwa. Sannan akwai ci da kaza ko kwai. Akwai kuma wannan jigidar ta mallaka, wato hatsabibiyar jigida. Akwai tarin sirrika wanda sai kun zo za ku ji bayanansu. Ku dai ku tuntuɓe ta a waɗannan lambobi kamar haka: 07063614240 ko kuma 07042147688. Wannan ta 'yan Saudiya ce kaɗai, wato 07042147688.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa wanda S. Reza ya wallafa. Dadi ne ya saurin katse Inna yana bata haƙuri ganin ran Kawu Inuwa ya ɓaci. Dadi ya kalli Ibrahim da gaba ɗaya Inna ta ƙi bari yayi magana ya ce, "Khalil, muna sauraron ka." Kafin yayi magana Inna ta ce, "Wai kamar yaya kuna sauraron sa? Hala baka da hankali ne Shu'aibu. Kana ji fa suka ce wai mahaifarta ta lalace. To ya aura yayi mai da ita, ya zauna yana kallon ta kullum ta ci ta je masai ta gunduma uban kashi ko yaya?" Ibrahim ya ce, "Dadi, na ji zan iya auren ta a haka." Yana faɗa ya tashi ya bar falon. Adam ya bi shi da kallo. Inna kuwa ta ce, "Ai dama na faɗa muku cewar mahaukaci ne, bai san ciwon kansa ba. To idan ba mahaukaci ba, wane ne zai auri matar da bata haihuwa? To ni dai ban amince ba." Dadi ya ce, "To kun ji yaro ya ce ya ji ya gani zai aure ta a haka." Shi dai yaya Bala jikinsa duk ya mutu. Sai sake ganin kamar bai dace Ibrahim ya auri Siyama yake yi ba. Ga ta bazawara kuma mai abun faɗa kamar yadda wannan tsohuwar ta faɗa. Kuma gashi yanzu a ce babu haihuwa. Har za su fita Adam ya tsayar da su ya fara magana cikin sanyin murya domin ya ƙara jin tsanar kansa da abin da ya yi wa Siyama a baya. Ya ce, "Dadi, don Allah kar ku aura wa Siyama wanda ba shi da alhaki akan abin da ya samu Siyama. Wannan matsalar ni ne na jawo mata, saboda haka don Allah ku yi haƙuri. Ni da na yi abin na girma abin da na shuka." Cike da mamaki suke tambayar wani abu ya yi. Nan take ya kwashe abin da ya faru tun daga lokacin da ya zo da likita ya yi mata allura, sannan duk sati yana mata, to shine ya yi sanadiyar lalacewar mahaifarta. Ai kaman daga sama Kawu Inuwa ya ɗauke shi da mari yana tar da irin wannan halin nasa. Ya ce, "Tur da kai wallahi, yarinya ta nuna maka irin wannan soyayyar amma ka azabtar da ita har ka saka mata da irin wannan zaluncin. Yanzu hakan da ka yi me ya kare ka da shi? Kuma ka sani ko me zai faru ba za a aura maka Siyama ba, kuma ka saurari sammaci." Yana faɗa ya fita ransa a mugun ɓace. Shi duka tunaninsa Siyama ce ta yi wa kanta allura domin kar ta haihu da shi, ashe ma wai shi ne yake mata. Bayan sun fita Dadi ya yi masa faɗa sosai akan yayi kuskure. Inna kuwa sai kallon Adam take yi ta kasa magana. Sai ta ce, "Adamu, ka dai zauna ka yi tunani, aure babu haihuwa ai gara babu, kuma ni na san dukkan abin da ka faɗa ba haka ba ne, kawai dai kana son wannan yarinyar ne." Adam ya ce, "Wallahi Inna da gaske nake, ni ne na yi mata." Inna dai ta rasa abin faɗa ta ce, "To ni kam wannan batun auren wallahi na cire hannuna, gobe tun safe zan rufe kaina a ɗaki, idan an ɗaura sai ku zo ku faɗa min wa aka ba wannan auren asarar. Yo auren asara mana, aure babu haihuwa, kuma gashi aure sai gantalewa yake yi. To ni dai idan an ɗaura a zo a sanar da ni, wallahi na cire hannuna, na ga kamar daga kai har Ibrahim ɗin babu mai hankali, kowa so ya rufe masa idanu. To ni dai babu ruwana, bana tare da wanda ba zan ga ɗansa ba." A cikin daren Ibrahim ya je har gidan ya kwantar mata da hankali ya ce yana tare da ita. Ganin tana magana ma ya ƙara kawar da wancan zancen. Haka suka sha hira sosai, yana ta yi mata alƙawarin jin daɗi a cikin gidansa. Haka ya tafi yana jin Siyama ko wani ɓangare na jikinta ta rasa ba mahaifa ba zai iya zama da ita. Washe gari Siyama bata da wasu ƙawaye daga Hadiza sai Jamila da ta zo, sai kuma Zulai da Binta sai Fati ita ma, su ne kaɗai tare da ita. Bayan an ɗaura aure Umma ta zo har ɗakin ta ta zaunar da ita ta fara yi mata faɗa. Sai dai Umma na kuka ita ma tana kuka, ta ce, "Siyama, yau Allah ya yi na aurar da ke da hannuna, kuma Siyama na miki wannan auren ne cikin farin ciki da tabbacin ba za ki bani kunya ba. Siyama, ina ƙara roƙonki dan Allah ki zauna da mijinki lafiya ba dan ni ba. Siyama, ki yi zaman aure ba zaman gardama ba. Siyama, yi na yi bari na bari. Siyama, tsakaninki da ɗan uwansa girmamawa ne da mutuntawa. Siyama, dan Allah tsakaninki da ƴan uwansa girmamawa ne da mutuntawa. Ki riƙe haƙuri da ɓoye sirrin mijinki, sannan ki kauda kai akan komai. Siyama, na yafe miki duniya da lahira. Allah ya yi wa aurenki albarka.
Muddin kina son gani na cikin farin ciki, to Siyama ki zauna lafiya a gidan mijinki. Sosai take kuka har da majina, tana jin wani irin fargaba da tsoro na shigarta. Haka aka fitar da ita tana riƙe Umma. Hadiza da Binta ne kaɗai a cikin ƙawaye suka yi mata rakiya, sai kuma Momi da ita ce za ta kai ta. Ita ma Jidda haka aka yi mata nata faɗan. Ƙawayenta sun kai 20, gashi duk irinta sai kauɗi suke yi. Haka suka je suka cika gidan amarya. Nasir na zuwa ya fafure su. Momi ta kai ta har kan gadonta, sannan ta ƙara yi mata faɗa, aka bar Hadiza da Binta. Salis ne ya shigo har cikin gidan sanye da katuwar riga, ya tarar da mutane a ƙofar ɗakin Inna. Wai ita dole ba za ta buɗe ba har sai an sanar mata da wa aka ɗaura wa auren. Salis ya ce, Inna an ɗaura alhamdulillah, yanzu ma daga can nake. Tana cikin ɗaki ta ce, waye ya aure ta? Salis ya yi dariya ya ce, Inna ai ni aka aura wa ita. Inna ta ce, Allah ya tsari gatari da saran shuka, sai dai su mahaukatan amma ba kai ba. Sai da ƙyar dai Inna ta buɗe ta ce, faɗa min. Ya ce, Inna Allah ya yi, Adamu ne ya auri Siyama, Ibrahim kuma an aura masa Latifa. Inna ta yi shiru ta kasa magana. Salis ya ce, Inna lafiya kuwa? Ta juya ta shige ɗaki ta banko ƙofa. Abin da ya faru shine Dadi ne ya samu Hajja da maganar akan gaskiya yin hakan da Ibrahim zai yi kuskure ne. Yau da a ce ita yarinyar wanda ya yi mata abin bai ce zai aure ta ba, to da zai iya yin jihadi. Amma yanzu cutarwa ne gaskiya, saboda haka kawai a aura wa shi Adam ɗin tunda ya ce yana so, shi kuma Ibrahim tun daga Latifa a gida sai yayi haƙuri. Sosai ita ma Hajja ta yarda da hakan. Ko da ya kira Sani da Salis ya yi musu jawabi kowa ya gane. Sannan aka je gurin ɗaurin aure, su ma su Yaya Bala duk sun yarda da hakan. Kuma shi ma dama yana ganin kamar idan aka yi wa Ibrahim haka ba a kyauta masa ba. Dadi ya ce ba sai an kai komai gidan Adam ba. Dadi ya ce ba sai an kai komai gidan Adam ba, a kai komai daga baya a yi sauran gyara. Hakan yasa aka ɗaura auren Adamu Daniel da Siyama Alhassan, sai Latifa Shu'aibu Wada da Ibrahim Nasiru Wada. Yana ɗaki a zaune yana ta addu'o'i, Salisu ya shigo ya sanar masa. Farko bai yarda ba, sai da ya nuna masa bidiyo ɗin gurin da ake ba da sadaki da sunansa. Tsabar farin ciki sai ya jefar da carbin da ke hannunsa ya rungume Salis ɗin, domin shi ko gurin ɗaurin auren ma bai je ba. Sai kuma ya tuna da addu'ar da malamin nan ya faɗa masa ga duk wanda ya yi sabon aure. Take ya fara karanta wannan addu'ar. Take ya fara karantawa kamar haka: Ya Allah, ina roƙonka alherinka da alherin da ka. Take ya fara karanta wannan addu'ar. Salis na kallon sa, shi ma ya karanto addu'ar da ake yi wa wanda ya yi sabon aure. Adam yana ta amsawa da amin. Ya tashi ya shirya suka fito cikin gida tare yana ta faman fara. Ibrahim kuwa tunda aka ɗaura auren Dadi ya zaunar da shi ya masa bayani domin gudun abin da zai je ya dawo. Shi dai Ibrahim bai ji wannan hujjar ta isa a fasa auren Siyama ba, kuma baya jin zai daina son ta har abada, amma haka ya nuna wa Dadi ya haƙura. Yana jin kamar duk duniya babu wanda ke son sa. Yana fita daga ɗakin Dadi ya koma ɗakinsa, yana jin kamar zai yi hauka. Kenan dai ta tabbata cewar Siyama ta fi ƙarfinsa, ta tabbata cewar Siyama ta wuce shi. Wani irin abu yake ji a ransa, yana jin me yasa lokacin da ya kai ta gidan nan bai gudu da ita ba, me yasa bai yi mata fyaɗe ba ko ba ta so, me yasa da ya sace ta Ingila ya dawo da ita. Take ɗaga wayarsa ya buga ta da ƙasa, ya cakume kansa ya fara wani irin kuka. Ƙofar ɗakin nasa ya dinga duka, kuma ya shiga yaga rigar jikinsa yana jin kamar yayi hauka ya huta. Ji yake kowa ya tsane shi, hakan yasa shi ma ya ji baya son ganin kowa a tare da shi. Tukunyar shisha ya ɗauko yana so ya kunna, amma idan ya tsayar da ita sai ta faɗi. Hakan yasa ya ɗauke ta ya buga ta da ƙasa ta tarwatse. Ya ɗauki mukullin mota ya tafi shagon da yake siyan kayan maye. Ya ji dosu kamar zai buɗe shago. Tun a hanya yake kutuntumawa wanda ya haɗu da shi zagi, domin sai ya ji ya tsani kowa na duniyar. Yana shiga ɗakinsa ya kwance kwalba ɗaya zai sha. Salis ya shigo ɗakin. Ai kuwa ya yi saurin ture kwalbar. Ai kuwa Ibrahim na juyewa ya buga masa a kai, ya cakume shi ya fara dukansa yana zaginsa. Salis ya shiga kare kansa yana tausaya masa. Haka dai ya dinga faɗin maganganu sosai, ya dinga fita a hayyacinsa. Ƙarshe ma sumewa ya yi a nan gurin. Adam kuwa a ƙofar gida Salis ya juya ya bar shi yana tsokanarsa da cewa ba zai shiga gidan antinsa ba. Da sallama ya shiga ɗakin, wanda lokaci ɗaya Siyama ta miƙe domin kuwa ta gane muryarsa. Hadiza da Binta kuwa da dama sun san komai suka silale suka bar gidan. Bayan Binta ta kira Yaya Bala ya zo ya tafi da su. Da mamaki Adam ya ji tana magana domin bai sani ba. Sai gaba ɗaya hankalinsa ga murnar magana take yi ba abin da take cewa ba. Rungume ta yayi ba tare da ya ji abu ɗaya da take faɗa masa ba. Ita kuma Siyama a lokacin ta fahimci da gaske dai shi aka ɗaura mata, sai kawai ta fara kuka tana faɗa masa cewar wallahi ba ta son sa, Ibrahim take so. Ta shiga zaginsa tana cewa ta tsane shi ba ta son sa. Ganin yadda yake ba ta haƙuri ne yasa ta tunano da maganar Umma. Lokaci ɗaya ta haɗiye kukansa bata sake magana ba. Duk yanda ya so da ta ci kazar da ya kawo mata amma ƙi ta yi. Wani irin tausayin Ibrahim take yi, sai yanzu ne take tabbatar da cewar tana son Ibrahim domin ta Shirya zama da shi. Sallah ya ce su yi kamar yadda malamin nasa ya koyar da shi. Bayan sun yi sallah ya mata addu'a, yana ta kallon yadda take shashshekar kuka. Bayan sun yi ya kamo hannunta yana mata godiya da ban haƙuri. A lokacin ne yake sanar mata da cewar lokacin da suka zo gurinsa ita da Aida a gurin cin abinci, lokacin da suka ja gefe da Aida, ita ce ta ce na ce miki idan kina so na to ki bar aikinki sannan ki dawo addinin Kirista, kuma ki bar aikinki. Ni kuma a lokacin da sauri ta ce ya isa, naji ba na son ji. Duk yanda ya so da ya barta a wannan daren sai da ya kasa, domin kuwa ya yi kewarta sosai. Duk yanda ya so ya ƙyale ta a wannan ranar amma gagara ya yi domin ya yi kewarta sosai. Sosai Siyama take ta mamakin yadda duk wani motsi nasa addu'a yake yi. Suna haka ruwan sama ya sauka, sai ta ji ya fara karanto addu'a saukar ruwan sama. Sosai Siyama take mamakin yadda take iya wannan, amma ita haihuwar musulunci bata san komai ba. Haka dai ta ci ɗamarar zaman aure kamar yadda Umma ta ce mata. Sosai Adam ke nuna mata kulawa tun tana kushe shi har tsohuwar soyayya ta fara dawowa. Sati 2 da yin auren nasu suka koma Saudiya da zama, kasancewar ya samu makarantar da zai koma a garin. Ganin haka yasa ita ma ta samu makaranta ta shiga, suna neman ilimi kuma ana shan soyayya. Ibrahim kuwa sai da yi kwanaki 3 a kwance kafin aka dawo da shi gida. Dadi na ta bashi baki, ya zama kamar wani zararre, amma aka dage da addu'a har komai yayi daidai. Wata ɗaya da yin biki Latifa ta tare. Ta gunda Allah ya taimake shi ma shine ashe ita tana son sa tun ba yanzu ba, sai take ƙoƙarin kwantar masa da hankali har ta ci nasarar dawo da shi cikin tunaninsa. Cikin kankanin lokaci ya fara alfahari da auren Latifa domin ba ta da makusa. Kullum burinta shine ta faranta masa rai. Inna kuwa har yau Ibrahim baya shiri da ita, ita kuma ga ta da rashin zuciya, kullum tana hanyar gidansu. Suna zaune shi da Latifa yana shafa cikinta, tana masa karatun wani littafi yadda mace mai ciki ke zama masifaffiya. Tana ta karantawa suna dariya, yana cewa idan kuwa haka mata masu ciki suke komawa to wallahi kina yin ciki zan tattara nawa inawa na bar miki gidan. Tace ai kuwa duk yanda zaka yi sai na bi ka. Tace ai kuwa duk inda zaka je sai na bi ka wallahi. Yace to irin wannan bala'in haka fi sabilillahi ai sai irin su Adam din. Tace irin kufa. Yace ai ni ba mijin novel ba ne. Tace yaya ciki fa wallahi akwai wahala, amma wai sai ka ga mutum an haife shi ba shi da abin rainawa sai iyayensa. Kai Allah ya ƙara wa iyayenmu lafiya, ya saka musu da alkhairi. Amma kam dukan wanda bai bi iyayensa ba yayi asara daga duniya har lahira. Ibrahim ya shafa cikinta zai yi magana, ya hango inna ta nufo sashen nasu. Da sauri ya ɗaga ta ya ce ga wannan matar nan kuma wallahi ba za ta zo ta hana mu sakewa ba. Yayi hanyar waje ya saka wa ƙofarsa makulli. Tana zuwa ta bubbuga da ƙarfi kamar yadda ta saba idan ta zo. Ibrahim ya ce malama ki koma inda kika fito, nan gidan ba a buƙatar ki. Inna ta ce kai ka isa ka wulaƙanta ni gidan ɗan nawa? Ina ce ɗana ne ya baka gidan ba naka ba ne. To wallahi baka isa ba, ka bari sai kayi naka sannan zaka fara yin gori. To dama ina gidan yake da har zan zo a wulaƙanta ni? Gidan naku duk gidan mahaukata da shaye-shaye, dama ba shiga zan yi ba, gidan Salisu na zo. Ibrahim da Latifa suka fashe da dariya. Uwarki tubabbiya da kakarka da na yi wa dukan tsiya kuke wa dariya ba dai ni ba. To mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Tsinuwar Uwa wanda Adam Reza ya wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan labari ya zo gare ku. Alkhairan da ke ciki Allah ya sada mu da su, kusakuran da ke cikinsa kuma Allah ya yafe mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mujtaba Abdulrahman da Khadija Bashir Dabai, Zainab Mai Agogo ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon labari.